To an ce da ya je wannan guri, Annabi Musa wannan addu'ar ya karanta: Ya man kana qabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal ka'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana makharajan. Ya wanda bai gushe ba yana nan kafin komai, ya wanda ya samar da komai. Mutumina daga Libya shine ya mun magana cewar akwai wani abokinsu da yanayi na bashi ya shiga tsakaninsa da wani Balarabe. To sai kuma Balarabe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wato wani aiki ne na fito da shi sakamakon wani abu da ya faru. Zan yi aikin, sai na ce to bara in bawa ƴan uwa wannan aikin don wanda yake da buƙata irin ta shi ma ya samu ya amfana da wannan aikin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato wannan addu'a, addu'a ce da ake yin ta wato lokacin da aka shiga yanayin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kai ya kulle akan lamari, wani abu da ake gudun ya faru, duk abin da za a yi na kai ya faru an yi, amma ba wani alamu da yake nuna cewar abun nan zai tsaya. Ko kuma irin ana bin bashi, an sa lokaci, lokaci ya taho gadan-gadan, saura kwana ɗaya ko saura kwana biyu, kuma ba wani alamu na motsin kuɗin nan su shigo ko an ƙulla wani alƙawari da za su shigo, ko irin batun kuɗin haya haka, an ce lokaci kaza ana son kuɗin haya ko a tashi mutum, Allah ya kiyaye mu. Ko ma irin gidan ana ciki an ce mutum ya nemi wani gidan, kuma ya zamana ba kuɗin da za a nemi wani gidan, gashi kuma wannan an ce masu gidan sun ce suna da buƙata. So al'amura makamantan irin wannan, ai an gane, ko bikin za a aurar da yarinya, akwai hidindimunta da ba a ƙarasa ba, wanda ga abin ya zo an sa, ko an sa ma an ɗaga, an zuwa an kuma sa an ɗaga, gashi an kuma sawa abin ya taho kuma ana jin nauyi. Al'amura dai makamantan wannan. To duk wani abu da ake tsoron faruwarsa, to sai a buga wannan aikin. Wato akwai wani mutumi na daga Libya, shine ya mun magana cewar akwai wani abokinsu da yanayi na bashi ya shiga tsakaninsa da wani Balarabe. To sai kuma Balaraben yake masa barazana ta cewar duk inda suka haɗu ma ko ya sa a ɗaure shi ko kuma ya kashe shi. So shine suka tsorata suka mun magana. To shine zan musu aikin, sai na ce bara in sharing ɗinmu da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda yake da buƙata da sam irin ta, to ga dama nan. Addu'ar ita ce, wato kamar yadda ya zo Ismail Hiqqi a cikin tafsirinsa mai suna Ruhul Bayan ya kawo cewa Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya je teku, ga Fir'auna ya biyo su da runduna kusan mutum miliyan 1, sannan kuma gabansu ga teku, kogin Ƙulzum, Bahar Maliya kenan, wanda ba za ka iya shiga ka yi iyo ka fita wancan gaɓar ba, sai dai ko a shiga ruwan a halaka ko kuma a tsaya Fir'auna ya zo ya abu. To an ce da ya je wannan guri, Annabi Musa wannan addu'ar ya karanta: Ya man kana qabla kulli shay'in wal mukawwinu li kulli shay'in wal ka'inu ba'da kulli shay'in ij'al lana makharajan. Ya wanda bai gushe ba yana nan kafin komai, ya wanda ya samar da komai, ya wanda yana nan bayan komai, ka kawo mana mafita cikin al'amarinmu. Abinda Annabi Musa ya faɗa kenan. Sai aka ce ya daki sandarta, ya daki ruwan da sandarsa, da ya daka sai ruwa ya tsage biyu, sai ga hanya a tsakiya, suka bi suka fita lafiya. Fir'auna ya biyo su ya shiga da shi da rundunarsa, Allah ya halakar da su. So za ka karanta ta adadin sunan Allahu 66 kenan. To in Allah ya yarda mutum ya iya maimaita, ya iya maimaita, ya iya maimaitawa har ya fita daga matsalar. Allah ya kawo mai wani ɗauki akan damuwar. Allah ya datar da mu. Wassalam.